Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya tsokano Ahlus Sunna a Najeriya. Wani jawabi ne mai tsawo gwamnan ya yi a masarautar Kagara a kan abin da ya danganci tsaro. Gwamnan ya ja kunnen Fulani sosai mazauna jiharsa, inda ya ce sau da yawa idan an kama 'yan kidnappers za ka samu 'yan ƙabilar Fulani ne. A nan sai ya umarci masarautar Kagara da ta ba ma kowace ƙabila hakimci, tun daga na Fulani, Yarbawa, Ibo, kai ya ce har malamai ma na Musulunci da fastoci duka masarautar ta ba su hakimci. Sa'annan gwamnan ya haramta sai da fili a masarautar gaba ɗaya ba tare da sanin gwamnati ba, ko ma ɗan uwanka za ka sayar. Da ya gangaro abin da ya shafi malamai kuwa, gwamnan sai ya yi wani magana, inda duk da dai gwamnan bai kira sunan wani malami ko ɗaya ba. To amma dai akwai karin magana nan da ake cewa duk wanda ya tsargu da shi ake yi. To bisa ga alama Ahlus Sunna sun tsargu akan wannan maganan. Gwamnan ya yi maganan cewa duk wani malamin da ya yi yunƙurin kawo wani rabuwan kan al'umma, to a damƙa shi wa gwamnati, za ta yi maganinsa. Sannan gwamnan ya ce kai, waɗannan malaman fa dukkansu lokacin da aka haife su gaba ɗayansu fa Salatul Fati aka karanta musu. Nan ne fa malaman Ahlus Sunnan suka ce to da su fa yake yi. Tuni ma matasan malaman Ahlus Sunnan suka fara mayar ma gwamnan martani, kamar yadda zan sa muku jawabin da Asadul Islam ya yi.
Masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin Musulunci a nan.
Shehu.
Za su kafarta shi? Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, in kama shi zan ɗaure shi.
Malamanmu na Ahlus Sunna. Lokaci na farko, bari mu fara da shi kan shi gwamna. Ko shakka babu, wannan mataki da gwamna ya ɗauka mataki ne mai kyau, kuma muna appreciating ɗinsa, kuma muna jinjina masa wajen ƙoƙarin wanzar da zama lafiya. Amma tambayar da nake so in shine, shin gwamna, har ka gama maganin insecurity ɗin da ke cikin jihar Neja, kashe-kashe da 'yan ta'adda suke yi da hana mutane zuwa makaranta da kasuwa, har ka gama da wannan? Gwamna, ka gama magance matsala ta education a jihar ka? Kowane talaka ɗansa yana zuwa makarantar gwamnati kuma ya je ya sami ingantaccen ilimi? Gwamna, ka gama yin tituna, ka gama gyara titunan da suke cikin jihar Neja? Gwamna, ka gama inganta albashin jami'an gwamnati? Gwamna, ka gama inganta asibitocin da ke cikin jihar ka? Duk waɗannan tambayoyi ne da gwamna ya kamata a ce ya bada amsar su kuma ya haɗa a cikin jawabansa a cikin wannan zama da ya yi. Duk da dai tattaunawar nasa yana da yawa, amma wannan wani ɓangare ne aka yanko. Amma ban tsammani ya tattauna wayannan matsalolin gaba ɗaya kan cewa ya magance su ba, sannan yake moving to the next level, ƙoƙarin samar da zama lafiya tsakanin aƙidu ko addinai. Ko shakka babu, ba ma tare da duk wanda zai zo ya kafa kujerar wa'azi ya kafirta musulmi, wanda mu ba ma yin haka. Ko mun yadda a ɗauki mataki akan duk wanda yake yin haka. Wannan duk ma an ɗauki mataki akan haka, to za ma ka samu lada. Amma abin da nake so gwamna ya ƙara a cikin jawabansa shine ya yi ƙoƙari ya tabbatar da kuma ya kawo dokar da zai sa duk wani abu da za a yi da sunan addini, in dai musulunci ne, to ka tabbatar da ka yi dokar da zai zama abin ya takaito akan Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wannan shine abin da aka aiko manzon Allah da shi. Ala inni utitul kitab wa mithluhu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an bani littafi da kuma wanda yake wato hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce an bani Alkur'ani, an bani hadisi. To duk wani ibada da za a yi shi in dai har baya cikin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to muna so gwamna ya sa doka kan cewa duk wanda ya kawo wannan ya kawo rikici, ya kawo tashin hankali, ya kawo rabuwan kai. Kuma muna so gwamna ya ɗauki mataki game da cewa musulmin da suke zuwa su dinga bayyana wani abin da baya cikin Qur'ani, su ce duk wanda bai yi shi ba maƙiyin manzon Allah ne. Wannan shi ma ta da rikici ne. Ya kamata gwamna ya yi doka akan wannan. Muna goyon baya, amma kai balancing. Lakurawa mutane ne da ya kamata ka yaƙe su da ƙarfin gwamnati, ka tabbatar da ka kawar da su saboda sun kawo tashin hankali da sauransu. Sai daga ƙarshe gwamna sai ce Shehu Uthman bin Fodi ya jaddada da'awar musulunci. Wannan gaskiya ne, duk da ba a rasa kurakurai ba, ɗan adam bai kuskure ne, amma ko shakka babu abubuwa masu yawa sun tabbatar da Shehu Usman bin Fodi rahmatullahi alai ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da musulunci bisa karance-karancen littafansa da muka yi. Sai gwamna ya ce masu sukan Salatul Fatih, ita ce muhallin shahid ɗin, su ne iyayensu ma da Salatul Fatih haka ɗaura aurensu. To sai kuma da gwamna bai kawo cewa Shehu Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi ya karanta Salatul Fatih ba. Kaga kenan Shehu Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi shine farkon makiyin Salatul Fati, tunda bai yi ta ba kuma bai rubuta a cikin littafin ta ya ayi ba, kuma kayi hujja da shi. Kaga kenan idan an samu wasu mutane ko ba Lakurawa ba, ko Lakurawa ko ba Lakurawa ba, wannan ma ban san dai wannan bai ma da alaka da Lakurawa. Dan Lakurawa sun zo su yi ta'addanci ne ma, basu ma suna kawai kiran kansu musulmi ne, amma ba musulmi ba ne. Kai ma ka san duk wannan abubuwa ne wanda ake yin shi da suna bata musulunci. Amma mu ne nan muka ce ba za a karanta Salatul Fati ba, ba Lakurawa ba ne. In kuma mu ne kake nufi cewa Lakurawan ne, to in dai rashin karanta Salatul Fati shi ke sa a zama balakuri, to ka tabbata duk ahlus sunnan Najeriya kakaf din mu Lakurawa ne. Kaga kenan abin da ya rage gare ka sai ka ɗauki makaki akan mu. Amma batun magana cewa an ɗaura auren wani da Salatul Fati, to shi Shehu Tijjanin da aka haife shi da wata salatan aka ɗaura auren nashi? Domin mun tabbata dai shi a bakin shi aka fara ji, Muhammadu Bakari aka fara jin wannan salati. Da haka babu shi a zamanin Annabi, babu shi zamanin sahabbai. Abinda muka sani da ya tabbata daga Annabi shine Salatul Ibrahim, ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. To da haka gwamna, kaga idan kana so ka tabbatar da zama lafiya a jihanka, ba wannan hanya ya kamata ka bi ba. Kaga kana son saƙon ne ya isa zuwa gare shi. Da haka ka duba ka gani, sannan tsakanin Kirista da Musulmi ma ya zama an samar da zama lafiya ta fuskar yadda Kiristoci ba za su riƙa taɓa kiman Annabi Muhammad ba, ba za su ringa zagin Kur'ani ba. To dama mu an san tarihin mu na musulmi a Najeriya ba ma tsokalan Kiristoci, duk da ba a rasa ɓata gari ba, amma in dai mai da'awa ne, to da wahala ka same shi da wannan. Kuma mun yarda duk wanda ya tashi cikin wa'inda za su ringa yin wa'azi, dan da ba a rasa mu ma a cikin wanda suke sauka daga layi ba, a ja musu birki saboda abubuwan da suke ba daidai ba ne, duk ba a rasa ba, don ba mu tsarkake kanmu 100% ba. Abu na biyu, sako na ɓangare na biyu su ne ga 'yan dariƙa. 'Yan dariƙa suna ta yada wannan bidiyon da ya tatsi ne. A yi shikenan, yanzu gwamnati shikenan, alhamdulillah, Allah ya saka maimaita. Shi ɗan dariƙa, wannan ita ce matsalar Najeriya. Wai Najeriya yau idan an waye gari, misali wani gwamna ya zo yana yaban Izala, yana zagin ɗariƙa ko yana nuna shagube, shikenan ko da bai mana titi ba sai mu ji cewa shi na Allah ne, ko da bai gyara asibiti ba na Allah ne, ko da bai gyara insecurity ba za mu yi ta addu'an Allah ya maimaita saboda ya zagi ɗariƙa. A'a, saboda ko kuma ya zagi Izala ko ya soki Izala, shikenan yanzu tun ya biya ka kai, shikenan buƙatar ka ta biya. Ko da bai gyara maka asibiti ba, ɗanka bai iya zuwa asibiti a mai treatment. Ko da bai gyara titi ba, wanda shine primary assignment da aka bashi na insecurity, ko da bai gyara insecurity, wanda shine primary assignment, ko da bai saukar da abinci ba, ko da bai abubuwa da dama wanda zai zo ya taimaki al'umma wanda da ɗan ɗariƙan da ɗan Izala da Kirista da Musulmi za su amfana ba. A kai tun da ya zo ya wannan magana ta yaudara, shikenan kai yanzu ya biya ka. To yanzu kai da kake cigo su da suke ce a shikenan sai ka maimaita, to yan ɗariƙa kaɗai za ku iya zaɓen sa.
Ƙuri'a ku kaɗai ta wadata ya zama gwamna? Ai ba zai yi ba. Babu wata jiha a Najeriya da za ce iya ƙuri'un 'yan Izala kaɗai zai sa mutum ya zama gwamna ko ƙuri'un 'yan ɗarika kaɗai. Ku gane ba mulkin soja ake ba, mulkin constitution ne. Everybody has right to practice his religion. Kowa yana da dama ya addininsa. Illa iyaka me za a iya yin gyararrakin ta yadda za a samar da zama lafiya, amma ba za ka iya hana kowane irin aƙida ba. Kai ko Trump ne yake kan kujerar nan, bai sai hana Ahlus Sunna da'awa ba ko bayyana abin da bai tabbata cikin addini, cikin ko sunnar manzon Allah ba, su bayyana su ce ba daidai ba ne. Allah ko shi bai isa ba, bare wani gwamna. Ko Trump bai isa ba. Ba shine dai yanzu da ake ganin shi ke shugaban yaƙi da addinin Musulunci a duniya ba? To mu gane cewa wannan duk magana ce ta 'yan siyasa. In sun zo wajen ɗarika akwai abin da suke faɗa musu, in sun zo wajen Izala akwai abin da za su faɗa don su yaudari duk mutane. Mu tsaya mu focusing yadda za a gyara ƙasanmu. Rikicin fa aƙida ba za a daina ta ba. Kai kana fatan ka daina ganin Izala, har abada ba za ka daina ganin ta ba. Haka ɗan ɗariƙa ba za ka daina ganin shi. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin wa ja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan. Allah ya ce atasbiru. Allah ya ce mun sanya jarabawa da fitina tsakanin kuma gawa za su yi haƙuri. To saboda haka 'yan Tatsina ma da suke yada bidiyon yanzu, kai ɗan Tatsina ma me ya kawo ka cikin wannan rigima? Zai yanzu ma a ciki ai ya ma kawo Shehu Dan Fodiyo. To kai ba ma ka yarda da Shehu Dan Fodiyo ba dan da hadisi ya aiki. To me na yadawa kai wannan? Ai rigima ma ba da kai ake ba, domin kai ba ma a sa aka a sahun mutane. Yanzu ku da kuke ɗaukan hadisan manzon Allah ku zaga, ku ce gumaka, ku yi kaza, ku yi maganganu na rashin ku, akwai wanda ma yake kawo tashin hankali irin ku? In ba don ma lalacewan gwamnati ba ma da kuma lalacewan 'yan siyasa, ai ko su ba za su baku ba, saboda su ma babu wani ɗan siyasa a Najeriya da shi ɗan Tatsina ne, duk suna aiki da hadisi. Babu wani gwamna a Najeriya ce wannan shi gwamnan ɗan Tatsina ne, shi bai yarda da hadisi. Duk gwamnonin Najeriya sun yarda da hadisai. To duk wannan magana da ake ku kuna murna, to shikenan. Yanzu ku kuna tunanin cewa kun kasa, yanzu gwamnati ce za ta shigo ta yi muku yaƙin. Duk a tarihin sunna ku je ku karanta gwagwarmayar malaman sunna. Ahlus Sunna bai jin tsoron gwamnati, domin da akwai malamai, Ibn Taymiyyah a cikin prison ya mutu, bai hana yaduwar sunna ba. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, duk sun haɗu da ƙalubale daga shugabanni. Ba bakon abu ba ne dan an samu wani shugaba ya ce zai yaƙi Ahlus Sunna ko zai yaƙi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku daina ma murna wai menene, ku daina murna, ba abu ne mai yiwuwa ba. Saboda me? Gwamna ne na shekara 4, in ya gama ya sauka shikenan, wani zai zo. In wani ya zo shi ma zai zo nashi policies din. Magana ce ta roman baka kai, ba abin da zai canza fa. Gwamma ma ku haɗa kai ku san ya za ka yi, gwamna ka magance mana matsalar insecurity, gwamna ka magance mana matsalar tsaro. Duka wannan shine abin da ake buƙata. To magana ta ta ƙarshe shine malaman Ahlus Sunna, malaman Ahlus Sunna, duk irin wayannan abubuwan da kuke ganin yan siyasa na yi, wallahi malam, da daman ku kun ja girman ku ya zube ne a idanuwansu. Yanzu mun yawan da bai kamata ma a ce wani yana nuna mana yatsa ba, amma dalilin da yasa har wasu 'yan siyasa suke iya fitowa su ringa irin wannan furucin, wallahi tallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, da daman malaman sunna, ba duka ba, sun zubar da kimansu a wajajen wayannan 'yan siyasa, sun zubar da mutuncinsu. 'Yan siyasan nan sun gama ganin su tsirara. Ka san mutum barawo ne, makiyin addini ne, waye ne, duka abubuwa, amma duk da haka ba zai hana ku je ku dinga mai fadanci ba. Duk wannan shi ya kawo renin fa, duk shi ya kawo renin. Ba haka so sun san irin malaman da suke renawa. To saboda haka dole malaman mu su kama girman su. Duk ɗan siyasan da bai damu da addini, bai mutunta addini, bai mutunta duk wani abin da za ku iya faɗa yayi wanda ya kamata, wallahi ku janye daga alaka da shi, ku kama girman ku. Wannan yana daga cikin sila da yasa 'yan siyasa suke irin wannan hayaniya, har suke ganin za su iya magana. Amma wallahi kun san wallahi yawan mu ya kai a Najeriya da za mu iya kafa gwamnati. Kawai menene? San duniya ne da kuma tsoron mutuwa, duk shi ya jawo inna abu, kamar da mazala ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. To saboda haka muna aika sako zuwa gwamna, ba haka ya kamata kai ba, ka sake nazari kan maganganunka. Batun magana Salatul Fati kuma wannan wata rikici ne na addini, kai ba karatun addini kai ba, ka bar wannan rikicin wa malamai. In aka duba Salatul Fati, Qur'ani ba za a same shi ba, hadisi ba za a same shi ba, Makka ba a yi. Iya fa inda zaka je ka duba Najeriya nan ne fa da irin Ghana fa ake irin wannan rikicin. Amma duk inda addini ya ci gaba ga wannan hayaniyar a wajen. To muna fata Allah ya datar da mu, Allah kuma yana masabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.